أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآله الطيبين الطاهرين. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da wannan lokaci. Muna yi ma dukkan al'umman musulmi maza da mata na dukkan duniya murna da zagayowar wannan rana wacce aka haifi ɗaya daga cikin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wato Sayyida Zainabul Kubra alaiha salatu wassalam. Kafin mu shiga cikin bayani akan wace ce Sayyida Zainabul Kubra, ya kamata mu yi magana akan ranar da aka haife ta da kuma matsayoyinta da dai sauransu. Sayyida Zainabul Kubra, kamar yadda ya zo a cikin tarihi, an haife ta a ranar 5 ga watan Jumada Ula. Wannan shine mashahuri, duk da cewa akwai sauran wasu ruwayoyi waɗanda suka zo saɓanin haka, amma dai wannan shine ya fi shahara. An ruwaito cewa a lokacin da aka haife ta, an je an gaya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. To lokacin da ya zo wurinta, ya zo aka bashi ita, so ya riƙe ta sai ya fashe da kuka. Ya yi kuka sosai har hawaye suka zuba akan kuncin shi mai tsarki, salawatullahi alaihi wa alihi. Sai Sayyida Zahra take tambaye shi, "Ya Rasulullah, wannan me ya sanya kake kuka?" Sai yake cewa wannan diyar musibu da bala'o'i za ta gansu iri-iri, wanda har sai ya zama na cewa kowane ne ya ganta to zai tausaya mata. Kuma idan muka yi duba cikin tarihin Sayyida Zainab, za mu ga lallai ta fuskanci waɗannan musibu da kuma waɗannan bala'o'i ɗin. Daga nan manzo sallallahu alaihi wa alihi ya sanya mata suna Zainab, wanda sunan nan Zainab ya kasance saukakke ne daga sama wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Mala'ika Jibril ya sauka musamman ya gaya manzon Allah wannan suna da za a sa mata, aka sanya mata suna Zainab. Sannan kuma ane mata laƙubba. Laƙubbanta da ake mata suna da yawa. Kaɗan daga cikinsu, ane mata shige-shigen laƙabi wanda ake yi ma Sayyida Zahra mahaifiyarta. Wato ana ce ma Sayyida Zahra Ummu Abiha, ita kuma Zainab salamullahi alaiha ana ce mata maza Ummu Akhiha, wato saboda yadda ta tsaya a wurin Imam Hussein alaihi salam, wato ta yi mai irin tsayuwa wacce mahaifiya take yi ma ɗanta, shi ya sanya ta ci wannan suna na Ummu Akhiha. Ɗaya daga cikin laƙubban da ake mata akwai Aqilatu Bani Hashim, akwai Al'alima Ghairu Mu'allama, akwai Al'arifa, akwai Al-Muwathaqa, akwai Al-Fadila, akwai Al-Kamila, akwai Abidatu Ali Ali, akwai Al-Ma'sumatu Sugura, akwai Aminatullah, sannan akwai Na'ibatu Zahra, akwai kuma Na'ibatul Hussein, akwai Aqilatun Nisa, akwai Sharikatu Shuhada, akwai Baliga, akwai Alfasiha, akwai kuma Sharikatul Hussein. Dukkan waɗannan laƙubba idan muka kalle su, za mu ga cewa laƙubba ne waɗanda suke nuni ga girma da kuma matsayi na Sayyida Zainab salamullahi alaiha, saboda kowane yana fassara ne akan wani dauri ko kuma wani aiki da ita Sayyida Zainab salamullahi alaiha ta yi a rayuwarta. Sayyida Zainab salamullahi alaiha ta kasance ta rayu a cikin jarabawoyi masu girma tun daga tashinta har zuwa lokacin da ta yi wafati. Idan muka duba, za mu ga cewa bayan haihuwarta da shekaru 6 ne mahaifiyarta salamullahi alaiha ta rasu ta bar duniya. Wato kaga kenan da mahaifiyarta da kuma kakanta Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sun rasu a shekara guda, wato lokacin Sayyida Zainab tana da shekara 6 a duniya. Haka zalika mahaifinta Imamu Ali alaihi salam ta rayu da shi ne tsayin shekaru 35 shi ma, daga nan wurin shi ma ya yi shahada. Haka zalika ta rayu da Imam Hassan alaihi salam shekaru 45, shi ma ya yi shahada. Haka zalika ta zo ta rayu da Imam Hussein, wanda nan ne kusan dukkan masibu manya-manya waɗanda ta gani to sun fi yawa a cikin kissa ta Imam Hussein alaihi salam. To saboda haka idan muka yi duba za mu ga cewa ta rayu ne a cikin jarabawa kaco kaf rayuwarta. Dan akwai wata rana da ta zo take ce ma manzo salawatullahi alaihi wa alihi ta yi mafarki, mafarkin mai ban tsoro. Sai manzo Allah ya ce, "Wani irin mafarki ne?" Sai ta ce ta yi mafarki irin gari ya yi duhu, sannan kuma ga iska ta ko'ina ta taso. To sai iskan ya kaɗa ta. Da ya kaɗa ta sai ta riƙe wani reshe, sai ya karye, sai ta sake riƙe wani reshe, Ya ƙare shi ma still, sai ta sake wani reshe, haka ya ƙare. Rassa huɗu aƙalla ta riƙe, sai ya dukkan su suka ƙare. Sai ya zama da cewa garin ya ƙara yin duhu, ya yi baƙi. Sai manzon Allah yake cewa wannan rassa da kike kamawa suke karewa, to su ne na farko reshen ni ne. Wato kaga Sayyida Zainab salamullahi alaiha tana tare da kakanta, sai ya rasu. Daga nan wurin sai wa ya rasu? Sai mahaifiyarta, wato ita ce reshe na biyu. Daga nan wurin fa sai mahaifinta Imamu Ali alaihi salam ya rasu. Daga nan sai reshe na uku ya rasu. Daga nan sai reshe na huɗu ya rasu. Wato idan ka lura, baki ɗaya ya zama na cewa babu wanda ya kai ta ganin musibu Sayyida Zainab a cikin a'immat Ahlul alaihi salam. Me ya sanya? Saboda ta ga shahadar manzon Allah, ta ga shahadar Sayyida Zahra, ta ga shahadar Imam Ali, haka zalika ta ga shahadar Imam Hassan da kuma Imam Hussein alaihi salam. Bayan wannan kuma ta shaida dukkan abin da ya faru a Karbala, sannan ta shaida dukkan abin da ya faru a bayan Karbala, da tafiya da su iyalan manzon Allah sallallahu alaihi tun daga Karbala har zuwa Sham, har zuwa Kufa, dukka baki ɗaya ta shaida waɗannan bala'o'i duk da aka yi, da kuma abin da ya faru a fadar Yazid da sauransu. Wannan kenan ta ɓangaren musibu da bala'o'i da ta gani. Sayyida Zainab salamullahi alaiha ta tashi a gidan annabta. Ya zo a ruwaya cewa manzo salawatullahi alaihi wa alihi yakan zaunar da ita yana ba ta karatu. Lokacin kuma tana ɗan ƙarama da shekarunta ba su da yawa, ba su wuce shekara 4, 5 ba. Manzon Allah yake zama da ita yana koya mata karatu. Haka zalika kuma Imamu Ali alaihi salam shi ma tun da ya rayu da ita tsayin lokaci, yakan zauna tare da ita yana koya mata karatu fanni fanni. Wannan ne dalilin ya sanya Sayyida Zainab salamullahi alaiha ta yi wusuli zuwa ga wata martaba aliya a cikin ilimi. Saboda a lokacin da manzo sallallahu alaihi wa alihi, lokacin da Imam Ali alaihi salam yake Madina, Sayyida Zainab ta kasance ita ke zama da matan muminai, matan musulmai, tana koya masa karatuka na abin da ya shafi tafsirin Alkur'ani da sauransu. Haka zalika lokacin da Imam Ali alaihi salam ya dawo Kufa, mutane sun zo sun nemi a wurin cewa idan ya yadda suna so matansu su riƙa zuwa wurin Sayyida Zainab salamullahi alaiha tana koya masa karatu, shi ma dai irin karatuka na tafsirin Alkur'ani da sauransu, tunda al'aƙalla su a gidansu ne nan aka saukar da Qur'ani, to babu wanda ya kai su fahimtar shi. An gane ai. Sayyida Zainab salamullahi alaiha ta aure Abdullahi dan Jafar dan Abu Talib. Wato idan ka lura zai zama da cewa aure ne aka yi na zumunci. An gane, ta aure ɗan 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 uwan Imam Ali alaihi salam. Wannan shine. Sannan ta haifi yara guda biyar, daga cikinsu akwai Ali da kuma Aun da kuma Abbas da Muhammad da Ummu Kulsum. To da Aun da Muhammad ‘'ya'yanta sun yi shahada ne a Karbala. An gane, sun yi shahada tare da Imam Hussein alaihi salam a Karbala. To sai wannan ma duk yana ɗaya daga cikin kuma irin musibu ɗin da ta gani, wato ba ƙari akan waɗancan waɗanda muka ambata a baya. Wato duka ‘'yan uwanta sun tafi, sannan kuma ‘'ya'yanta ma sun yi shahada a Karbala. An gane ai. Sannan ta rayu a nan a gidan mijinta har sai lokacin da Imam Hussein alaihi salam ya yi nufin hita daga Madina. To a nan ne ta dawo gidan Imam Hussein alaihi salam ta ci gaba da zama. Lokacin da zai fita kuma suka fita tare da shi. Duk da wasu mutane sun yi ta ƙoƙarin cewa su nuna ma Imam Hussein alaihi salam cewa kar ya fita tare da mata da Sayyida Zainab, ya ce wannan al'amari ne wanda babu makawa, dole sai ya fita tare da su. Kuma daga cikin hikimar fita tare da su ɗin, da a ce bai fita tare da su ba, to da baki ɗaya abin da ya faru a Karbala da bai iso mamu da sura sahiha ba. Saboda me zai zama na sai abin da makiya suka faɗa to shine zai iso a gare mu. Amma kasantuwa akwai mata su Sayyida Zainab salamullahi alaiha a wurin, to sai ya zama na cewa an samu haƙiƙanin labarin abin da ya faru a Karbala ta hanyar su. Sannan Sayyida Zainab salamullahi alaiha ta kasance ita ce, wato bayan Imam Hussein ya yi shahada, mutane suka koma a wurinta suna karɓar ilimi.
Kafin Imam Ali Zainal Abidin ya samu sauƙi daga rashin lafiyar da yake yi. A wurinta mutane suka koma suna karɓar ilimi, saboda ta tashi dama a gidan ilimi, kuma ta samu ilimi daga wurin kakanta, ta samu ilimi da kuma wurin babanta. Haka zalika ta samu tarbiyya daga wurin mahaifiyarta, duk da cewa mahaifiyarta ta rasu ita kuma tana da shekaru ƙanana. An gane ai. Sannan bayan waƙi'ar Ashura, Sayyida Zainab ta dawo Madina duk da irin wannan bala'o'i da ta fuskanta. To ta dawo zuwa Madina, wanda tana dawowa wuri na farko da ta fara nufa shine kabarin Manzo sallallahu alaihi wa alihi. Ta je ta kai mashi kuka, ta kai mashi kuma ƙarar waɗannan azzalumai da suka zo suka yi wannan ta'addanci ga iyalan gidansa. Can ta fara nufa wuri na farko bayan dawowarta daga Karbala, daga wannan tahiye-tahiye da aka yi. An gane. Yawa. To bayan nan wurin ta zauna kuma a Madina, sai shi gwamnan Yazid wanda yake a Madina ya aika mai Yazid cewa ma daman yana buƙatar Madina, to lalle dole ne ya kori Sayyida Zainab, wato ya kore ta daga Madina, saboda me? Tana bayyana ma mutane asalin haƙiƙanin kira na addini irin wanda Manzo sallallahu alaihi wa alihi ya bar mutane a kai. Saboda a lokacin baki ɗaya addinin an juyar da shi, komi an canza shi, ya zama na babu wani abu da ke tafiya daidai. To amma kasantuwar bayani da Sayyida Zainab take yi ma al'umma, sai ya zama na cewa da yawa sun yi ma Yazid bore. Wato yanzu Yazidu ana ganin cewa yanzu eh ga lalle wannan azzalumi ne, saboda baki ɗaya ta bayyana irin zalunci da kuma abubuwan da suka yi waɗanda ba na addini ba, waɗanda suka saba da koyarwa addini. Tamam. Sai ya zama na cewa dole suka buƙaci sai sun kore ta daga Madina. Wanda Sayyida Zainab da farko ita ta nuna cewa lalle ba za ta tafi ba, sai wasu daga cikin matan Madina suka zo suka same ta suka ce lallai mu ba za mu so ya zama na cewa sun zo sun sake cin mutuncinku kamar yadda suka yi a Karbala ba. Saboda haka muna ba da shawara, suke ba ta shawara akan cewa suna ganin ya kamata ya zama na cewa kawai ta hita ta yi hijira. To wannan ya ja Sayyida Zainab salamullahi alaiha ta yi hijira ta dole, ya sanya ta tashi daga nan wurin ta koma ina? Ta koma Misra. Wanda kasantuwarta a Misra shi ma dai bai wadatar ga su waɗancan azzalumai ba. Haka zalika suka je daga can wurin suka sake maido ta zuwa Sham, wanda a Sham ɗin a nan ne ta yi shahada, wanda a nan wurin kabarinta ya kasance. Sayyida Zainab ta rasu ne, ta yi shahada ne a ranar 15 ga watan Rajab shekara ta 62 bayan hijira. Wato wannan yake nuna cewa ta shekara aƙalla wajen 60 a duniya. Kaga ko kenan ta rasu ne tana dattijuwa. Kazalika har lokacin da aka yi waƙi a Karbala tana dattijuwa. Duk waɗannan su Yazid bin Muawiya, su Ubaidillah bin Ziyad la'anatullahi alaihim, kusan ta a haifa ta kusa ta haife su, amma kuma a haka suka rintsa ido suka yi mata duk rashin mutunci da rashin kirki da rashin daraja wacce hankali ma ba zai ɗauka ba. Saboda haka Sayyida Zainab ta ga musibu da yawa da yawa da yawa. Ta ɓangaren ilimi kau, Sayyida Zainab ba sai mun shiga wannan babi da yawa ba, saboda ko ba komi ganin waye mahaifinta shine wanda Manzo sallallahu alaihi wa alihi yake cewa ana madinatul ilm wa aliyun babuha, faman arada al hikmata falyatiha min babiha. Idan wannan shine mahaifinta. Mahaifiyarta fa ita ce wadda Manzo yake cewa Fatimatu bad'atun minni. An gane, wato ita ce tsoka ta jikin manzan Allah. Ya kake gani cewa wacce take tsoka jikin manzan Allah, to wannan diyarta ce. Kaga kenan ɓangaren ilimi to ba daga baya ba. Haka zalika ita a ƙashin kanta Sayyida Zainab salamullahi alaiha ita ma ta yi juhudi na samun ilimi kamar da yadda muka ambata a baya. Manzo sallallahu alaihi wa alihi ya bata ilimi, sannan Imamu Ali alaihi salam shi ma ya bata ilimi. A ɓangaren ibada kuwa Sayyida Zainab lallai ta kasance mai ibada gaya, saboda an ruwaito a cikin ruwaya cewa hatta a ranar Ashura, daren da za a yi Ashura, Sayyida Zainab ta raya wannan daren kaco kaf da ibada da salloli da kuma karatun Alkur'ani. Ba ta yi ƙasa a gwiwa da ibada ba. Ta kasance ko da wani lokaci a cikin hali na tsanani, a cikin hali na walwala, to tana ba ibada mahimmanci fiye da komai. Saboda a yadda ya zo a ruwaya cewa kusan dukkan Dukkan dararanta ba ta yin bacci, takan raya su ne da ibada, an gane, da yin salloli da kuma karatun Alkur'ani. Akwai lokacin da Imam Ali Zainal Abidin ya ganta tana sallah a zaune, sallar tahajjud, sallar dare. Ya ce mata, "Ya amma, me yasa yake yin sallah daga zaune?" Ta ce ba ta iya tsayuwa saboda yunwa, sun yi kwana da kwanaki ba su ci abinci ba, to ba za ta iya tsayuwa ba. Saboda haka sai ya zama na cewa daga zaune take sallah. Kaga wannan zai nuna ma cewa yadda take muhimmantar da maza, take muhimmantar da yin sallah. Haka zalika a ɓangaren zuhudu, Sayyida Zainab salamullahi alaiha ta kasance takan fifita mutane da yawa a kanta, kamar yadda Sayyida Fatima mahaifiyarta salamullahi alaiha take cewa aljaru sun wadda. Kazalika ita ma Sayyida Zainab, hatta a lokacin da aka jawo su a ƙasa ake tafiyar da su, ake azabtar da su ɗin nan, idan an bugo bulala to takan yi sauri sai ta kanga jikinta haka, sai bulala ta same ta, ba za ta samu waɗancan ba. Haka zalika idan an zo an ba su abinci, wanda so ɗaya ake ba su abinci a yini, to amma idan an ba su, to ita nata sai ta ɗauka ta rarraba ma sauran, ta zanna a haka nan bata ci ba. An gane ai. Saboda haka ta kai makura a wajen zuhudu. Sannan Sayyida Zainab salamullahi alaiha ta kasance a ɓangaren akhlaq, kyawawan ɗabi'u, to abun koyi ce, an gane ai, kamar dai da muka bayyana a baya. Saboda haka ta kowane ɓangare idan muka ɗauki Sayyida Zainab salamullahi alaiha, za mu fahimci cewa abun koyi ce ga dukkan muminai, khasatan ga 'yan uwanmu mata akan abin da ya shafi hijabi. Mu duba da kyau mu gani, Sayyida Zainab duk bala'in da ta shiga ba ta taɓa yin wasa da hijabi ba. A haka kuma Imam Hussein alaihi salam ya ƙara yi mata nasiha da wasiya akan ta kula da hijabinta. Har take bayani cewa ita babu abin da ya fi baƙanta mata rai a cikin lokacin da cikin wahalar da aka ba su, a babban abin da ya fi baƙanta mata rai. An gane ai. Saboda haka mata yana da kyau su ya zama da cewa suna da abun koyi a wurin Sayyida Zainab salamullahi alaiha a ta ɓangaren abin da ya shafi maza hijabi. Yawwa, ya zama da cewa ba za su riƙa yin wasa da hijabi ba kamar da yadda Sayyida Zainab salamullahi alaiha take yi. Ya zo a ruwaya cewa idan za ta fita da daddare domin ta je ziyara ta kabarin mahaifinta, to Imamu Ali alaihi salam yakan fita tare da ita. Sannan Imamu Hassan yana a gefen damanta, Imam Hussein yana gefen hagunta. Haka Imamu Ali yana gaba, suna tafe suna rakata. A lokacin da in aka kusan zuwa wajen harami din, to Imamu Ali zai yi sauri sai ya je sai ya kashe haske kwayakwai fitilu na cikin harami din. Da aka tambaye shi me yasa yake haka, Imam Hassan ya tambaye shi me yasa yake haka ya baba, sai yake cewa ina yin haka ne dan kar wani yayi iddila'i akan jikin ƴar uwarka Zainab. Wannan ita ce Sayyida Zainab salamullahi alaiha. Insha Allahu rabbi, a nan wurin za mu ɗan daga aya. Daman dai zai zama na cewa mun ɗan fara ɗan taɓa wani ɗan namuzaj ne a cikin tarihi da kuma na ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha, domin mu ɗan bayyana ma al'umma matsayinta da kuma wace ce ita, an gane, da kuma irin ɗabi'unta waɗanda ya kamata mutane su yi koyi da shi. Saboda haka muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya ba mu albarkacin masu albarka, ya kuma sanya mu yi koyi da su. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.